Zan ɗan yi a tsokaci daga zamani ko lokacin da ake ciki yanzu, kafin in shiga cikin al'amura da yawa. Aka ce an ruwaito hadisi an Nabi sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah cewa man sama Ramadana, wanda ya azumin Lamaran, kamar yadda yau aka gama wasu kwana 3 da gama wasu 4 wasu 5. Summa atba'uhu sittan min Shawwal. Sannan sai aka biyo da azumin Lamaran da sitta Shawwal. Ko jahili ya san ana cewa sitta Shawwal, sai dai bai san littafin da zai buɗa ya gaya maka a ciki aka rubuta ba. Sitta Shawwal ko? Sai aka ce wanda ya sitta Shawwal a adahullahu, ku kalli wannan karatun hadisi.
Na'am.
A adahullahu sawaba, Allah zai bashi ladan sittati min al-anbiya'i, mutum shida daga cikin annabawa. Mai karatun hadisi ya fi annabi. Shida daga cikin annaba suka ce wanda ya sitta Shawwal yana da ladan Annabi Adamu, yana da ladan annabi Yusufa, yana da ladan annabi Yaquba baban Yusufa, yana da ladan Annabi Musa, yana da ladan annabi Isa, yana da ladan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zo ka ce kana daidai.
To ku sani fa, wanda fa bai yarda da hadisi ba kafiri ne. Haka yake ko? To yau jama'a kayi azumi ƙwaya shida, ka fi annabi shida.
Daga ciki kuma akwai annabi Muhammadu.
Ah, to sauran ba annaba ba ne? A ina kake ne kai? Ya sunan wannan ne? Unguwar dabai ko? A he dabai din wannan tambayar ta. Kai kai magana ma? To yanzu gashi gaba ɗaya ka rabke annabi Muhammadu ma har da ƙarin annabawa biyar a kansa. Ka yi azumi shida an ce ka bi shi. Sai mu yadda da wannan hadisin annabi ne?
Dan kada ka ce mana.
Dan kada ka ce kala gardi ake yi? To shi kuma wannan da ya kawo wannan hadisin dan kala waye? Dan kala jahilu. Yanzu jama'a waye bai san annabi? Yanzu ni kawai rana tsaka ma'isha sai ya zo ya ce ka ganni nan na fi ubanka, na fi kakanka, na fi kakanka, na fi kakanka na shida. Dan Allah ma'isha ina da mutunci a idansa. Yaya jahili dan yayi azumi shida a ce zai kai matsayin annabi shida? Ƙarya kake. Ni na san kai baka karanta hadisan ba, shi yasa kake tsallan ka kai kadai baka san hadisan ba wallahi. Wallahi baka san su ba. Kuma zan maka gwari gwari gata. Dan in ba gata ba zan faɗa maka shafin ba, sai ka zo ka ce ba shi Allah ya kunyata ka duniya. Gatan da zan maka, ka je ka duba wani littafi da ake cewa Durratun Nasihi na shafi 288, wanda ya sitta Shawwal an ce ya fi annabawa shida, cikin su ya fi annabi Muhammadu ma.
Wasu ma sun fara yin shi fa ina jin.
To sun fi su. To wai in kai shida na shekara 5, annabawa nawa? Annabawa 20 da nawa? 6 sau 5. 30 ma kila. Saboda haka wannan rubutun bai da alaka da manzon Allah, bai da alaka da sahabban manzon Allah. Wannan hadisin mai bin sa shi zai ce baka san annabi, saboda kai azumi shida kafi annabawa shida. Ba da ka muke yi ba. Ba muna yi dan mu ci mutuncin ka ba ne. Mu mun san duk wanda ka je na kalubalantar Qur'ani ba ko ne Qur'ani a wurin sa. To tunda an ce hadisi ke fassara Qur'ani, ni ma bari shiga Qur'anin in ga wanda hadisin nan ya fassara cewa in kai azumi shida kafi annaba shida, ciki hada annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ce ƙarya ne. Mu ba mu isa ba, bari ka ji kuma kun ce hadisi yake fassara Qur'ani ko? Shiga Qur'anin. La yastawi minkum.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Na'am.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى.
Jama'a kun ji aya. Yanzu fassara zan yi tunda an ce hadisi ke fassara Qur'ani ko? To yanzu gashi kai sitta Shawwal ka ba annabawa shida hada annabi Muhammadu. Sai aya ta ce a'a la yastawi minkum. Kaji balaga Qur'ani. Wa minkum lamiri lil ga'ibina ne ko lil mukhadibina?
Lil hadirin.
Lil haridina. Yace daga cikin ku yanzu a duniyar nan ko dan waye la Minkum ba zai zama daidai da man anfaqa, wanda ya kashe dukiyarsa ba. Yaushe? Min qablil fatahi, tun kafin a samu nasara a ci garin Makka, Alqur'ani ya samu gindin zama, manzon Allah ya samu gindin zama, ba zai zama daidai da wanda ya wancan aikin ba. Wanda suka yi wancan aikin annabawa ne ko sahabbai? Sahabbai ne ko? To duk ɗan da ya ce zai kai matsayin sahabbai, in ma jahili ko kafiri.
Balle annabi.
Balle annabi shida, annabi ba ɗaya ba.
Shida.
Shida.
Ulul azumin ma.
To kaɗan da wannan hadisin ka biyo ni.
Na.
Yanzu ga Qur'ani ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala. Ka kashe dukiya, ka mutu kana yaƙi, Allah ya ce ba za ka kai darajar sahabin annabi ɗaya ba. Kuma ka ce hadisi ke fasara Qur'ani, yanzu ga hadisi ya ce in kai sita Shawwal kana da ladan annabi shida kuma. Ka ji fasara ai. Saboda haka ku dawo da tunaninku. Mu mun sani duk mai faɗa da Alƙur'ani bai san Ƙur'anin ba, bai san shi ba ne kawai, shine kawai matsala.